Mutum nawa ne?
Har da wannan a ciki.
Dawa?
Gebura.
Da Geburan, dawa kuma?
Unguwa.
Dawa kuma?
Da ɗan oga Solomon.
Eh?
Solomon.
Da Solomon, dawa kuma?
Wanda na sani.
Eh, dawa dawa ke riƙe da bindiga?
Dukkan suna da ita.
To, suna da bindigogi. To, irin wanda bindigogi ne?
Gaskiya ne ba san irin ta ba, amma dai ban gasu.
To, irin wannan bindigogi da muka kamo yanzu, irin su ne? Irin su ne gare su?
Eh, ana tambayar.
Eh.
Irin wannan bindigogin? To, shine suka ji suka ce Tamoga? Waye halbe Tamoga?
Mai wai baban?
Eh, waye halbe shi?
A ban san sunan shi ba.
Waye halbi baban?
Ban san sunan shi ba wannan.
Wanda ya halbe shi?
Amma ina yake zaune?
Gaskiya ban sani ba.
To, irin wannan bindigogi da muka samu yau, ina kuka sayo su?
Wayannan?
Eh.
Gaskiya dai ban san da kana suke su ba, ni dai an bani. Wannan.
Eh?
Na ce ban san da kana suka so su ba. Tunda na gaya maka ni fa yaro ne a cikin su.
Wa ke ba ku harsasai?
Gaskiya ba su gaya mun ba. Wallahi wallahi ba su gaya
A'a, ya za ku ce ba ku san inda ake ba ku harsasai ba?
To wasu sukan karɓo a gurin ban ma'aikata. Kila wasu.
Wurin ma'aikata, ina suka karɓo harsasai?
To kaga ba su gaya mun ba ne.
Eh?
Ba su gaya mun ba ne. Amma sukan je su karɓo a can.
Yanzu kuna nuni ba kai baka san yawan wanda suka kashe Tamoga matsohon nan?
Gaskiya ban sani ba. Yawan da na sani.
To, wannan kakin sojojin ya ka same shi?
Yayana ne yake soja.
Shi ya baka kakin?
Da ya zo gida ne ya bashi shi aikin bulo.
Kai shi ya baka kakin?
Aikin bulo muke da shi ba.
Shi ya baka kakin? Okay. To shi kenan. Ka ce bindigogi guda nawa ne?
Ga sana an kwaso su.
A wanda muka kamo ai kaɗan ne muka fara kamo ai.
Wancan duk suna da su.
Da waye da wake da ita yanzu?
An ɗauko ta Messi.
To, wannan tsoho da za ku yi kidnapping shi, da ina za ka kai shi?
Ba su gaya mun ba.
A na san ai ba na sai yawan bindigogi yanzu ai. Wannan tsohon me sunan shi wanda za ku ɗauka daji? Barazana. Da ina za ku kai shi?
Ba su gaya mun ba.
Ok, su Tukur kawai suka ce in ka target ɗin ka zo su ɗauka, za su kai shi inda za su kai shi. To shi kenan. Yanzu bindigogi sauran nawa ne ba mu kama ba?
Gaskiya ban san iyakarsu ba.
Ba ka san iyakansu ba. Yanzu guda biyu ne kawai muka samu.
Guda biyu.
Mm.
A wajen wannan Tukur da ta wannan.
Wanda muka samu yanzu ai guda biyu ne.
Eh.
Da ta Tukur, ɗayan ta wane ne?
Ta Samaila. Ya.
To shi kenan. Zan bari su ƙara taɓa ka, wallahi ƙarya kake barayin nan, wallahi ba su kaɗai ba ne.
Wa'anda na sani ne fa ba
Wallahi ƙarya kake yi.
Wancan dan gebu dan oga fa.
Waye dan oga?
Solomon.
Shi ma yana da bindiga? Irin wace bindiga ce?
Ban san irin tashi ba gaskiya. A da ni mun yi magana zuwa.
A kira su. Kira su. Ke. Kina bani da ya kuka yi da shi da ya kira ke?
Ya kira ni.
To.
So da dama na saba da shi, ba na yin Hausa tare da shi.
To.
Sai ya kira ni. Da ya kira ni sai na ce, "Please, who is on the line?" Sai ya, that is one of the kidnappers. Sai na tambaye shi one of the kidnappers kuma, sai ya ce min, as how one of the kidnappers? How will I you how, how did I even bond with kidnappers? Sai ya ce ya cutting call din. So sai na kira sister na, sai na gaya ma sister na, sai sister na ta ce tura mata number, sai na tura mata number, sai ta kira shi. So ya yi Hausa ne da ita. Da ni kuma da na kira shi, sai ya sake ya kira ni, da ya kara kira ni, sai ya ce I should cool my mind. It's not me that they want to harm. I should cool my mind. I should just cooperate with them. Everything I need, I will help them and do it.
Tana so za su bata.
Ehe, ni ne za su yi abu wannan kawai, ni I should just cool my mind. So sai na ce mai, to yanzu kai me kake nema a wurina? So haka da muka yi magana. So da dare sai ya kira ni, sai ya ce mu around 12 o'clock zai kira ni, za mu karasa magana. Zan mu karasa magana.
Ƙarfe sha biyu
12n kuma akwai wanda na wuri ya kira ni daidai 12 o'clock ɗin na yi, sai ya kira ni. Da ya kira ni zan mu fara discussion. Sai na ce mai, to yanzu kai me kake nema wurina? Da ni ne kai za su yi amfani da ni kai su cimma oga na fa, ogan da ina aiki da shi fa. Sai na ce mai yana nan, yana ciki, amma yana cikin gida. Sai ya tambaye ni wai ogana yana ciki na yi, am I sure? Sai na ce gaskiya ban taba saduwa saboda ni ba kusa da shi nake ba yanzu nan. Sai ya ce mu to shikenan, in lura da tafiyan shi sai in kira shi in gaya mai.
Shi wannan?
Ehe, to da safe yayi sai ya kira ni da safe, sai ya gaishe da ni, sai ya ce ko ya kira ya gaishe da ni. Sai na ce to shikenan. Yamma yayi sai yayana ta zo. So da ya kira Da yaya na wurin sai muna record abin da yana faɗa. Sai ya ce mu wai ai ya zo shagon mu yau. Sai na ce ka zo shagon mu yau? Sai ya ce mu eh, me ka zo ka siya? Sai ya ce mu wai shi wai ya ina son sani, ina son san shi ne. Sai na ce eh, gaskiya ina son san ka, kai waye ne? Wai zan san shi, shi sananne ne, abin da ya gaya mun. Sai na ce mai to shikenan. Wai ina ma da kyau ina son san shi. Na ce eh. Sai ya ce wai to zai zo ya tura mutane su zo su doke ni, zai mun explanation kuma da zai faru, amma ni ogana yake so. Sai na ce mai to ya kake so ka Ehe.
Ogan kike so ya ɗauka?
Sai na ce mai ya kake so ogana? Ara wurin na gaya mai, na ce mai ni ba zan iya in cuce wanda nake zama da shi ba. Abin da na gaya mai kenan wayan nan. To in Allah ya yarda tun ranar bai kara kira na ba har yau.
Shi wannan
Na ce mai ni ba zan iya cuta wanda nake zama da shi ba, saboda ba zan iya ci amanan shi ba. So in kun zo ku tafi da ni ne, ni ne ku zo ku tafi da ni, amma ni ba zan iya ci amanan wanda nake tafiya. To tun ranar Allah ya yarda ban kara gan call nashi a wannan. Ni kuma ban save number shi ba. Amma tuntuni in an bi maganan gaskiya, tuntuni in ka gani da ni da Yakubu yan kafa ne sosai sosai, saboda ko gonansu a gonansu muka yi noma, noman gonansu mu biyu da Yakubu ne muka je muka yi noman gonan nan. Duk kafa na ne sosai. Ban tabbata Yakubu zai yayi mun haka a rayuwar Allah na ba, saboda na saba da Yakubu. Inda ka gan da Yakubu har auren shi, har karewar auren shi, ba ni nan da ina gida, amma ya gaya min cewa auren shi ban dai zo ba. Har jiya na hadu da Yakubu, ina ce mai amaryan shi fa, sai ya ce mu amaryan shi tana gida. Har ya zage ni da yare, yana ce mu wai ban zo na duba amaryan shi ba, ya haka. Sai an yi wasa da shi. Gaskiya ban san Yakubu zai yi wannan. Da na gan shi gaskiya abin ya bani mamaki da na gan shi. Ban san cewa Yakubu zai yayi haka ba.
To na gode. Yakubu, ka ji abin ta faɗa haka kai da ita? Eh? Haka kai da ita?
Eh.
To waye oganta ko za ku zo ku ɗauka?
To magana ta domin Allah.
Waye oganta?
Barazana ne.
A'a, ai za ga barazana mu nan. Ai nan yau za ga barazana wallahi.
A yi haƙuri.
Ina tambaya waye oganta wanda za ku ɗauka?
Yallaɓai. A yi haƙuri.
Shi ne na ce ma wane oganta wanda za ku ɗauka?
Barazana.
Eh?
Barazana kenan.
Sunan ci barazana? A'a. Wai kai sunan mutumin barazana? Kai, sure. In kun ɗauki barazana ina za ku kai shi?
A yi mun afuwa yalla.
Ina za ku kai shi? A'a.
Na?
Ina za ku kai shi?
Inda ake kai shi.
Ya?
Inda ake kaiwa.
Inda za a kaiwa, inda ake kaiwa? Ina ake kaiwa? Ina ake kaiwa?
Nan cikin daji.
Cikin daji? Dajin ina?
Ni ban san sunan dajin ba.
Dajin ina ake kaiwa? Dajin kuka saba kun ɗauka ku kai?
Ban taɓa ɗauka ba.
Eh, su ake ɗauka? Haka san ana kaiwa daji.
Wanda na kira suna su ne suke.
Eh?
Wanda na kira.
Ok, waɗanda ka kira sunansu su ne ke ɗauka suna kaiwa daji. Alhaji Oloshe, ku zo.
Ni na shirya fa.
Eh, jira. Kai, waɗanda ka kira sunayensu su suka saba ɗauka suna kaiwa daji ko? Daji. Ana biyan kamar nawa in an ɗauka?
Gaskiya ban sani ba.
Baka san da ake biyan su ba? Ok. Shi yasa kai ma yanzu kake so ka ɗauki shi wannan wanda ake ce barazana ko? Eh? To ba damuwa. Na gode.